إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ba don komai ba sai don gabatar da ainihin tunasarwa daga cikin umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a cikin Alƙur'ani: "Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Allah ya ce ka tunasar domin tunasarwa yana amfanin mu'mini. Kuma wannan tunasarwa, kamar yadda muka sanar cewa za a yi ne dangane da halin taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma hanyoyin magance su a mahangan addinin Musulunci, domin addinin Musulunci bai bar komai ba. Kuma mun zaɓi wannan darasi ne ba don komai ba saboda kasantuwar halin da muka samu kanmu a wannan ƙasa na ainihin taɓarɓarewar tattalin arziki, musamman a wannan jiha tamu ta Kaduna, dangane da matsalolin ke faruwa, dangane da wasu da yawa sukan rasa sana'o'insu, 'yan kasuwa sukan rasa shagunansu, ma'aikata ana ta koran ma'aikata, dangane da ainihin cewa al'amura suna rikice ma mutane. To wasu hanyoyi za mu bi mu samar ma mutane mafita a mahangar addinin Musulunci? Wannan shine dalilin da ya sa muka gayyato waɗannan manya-manyan malamai ba don komai ba don gabatar mana da ainihin wannan muhadara, don ainihin faɗakarwa ga ainihin musulmai a babin tunasarwa, kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki ya umarni a cikin ainihin Alƙur'ani. Wayannan manya-manyan malamai guda biyu da muka gayyato, na farko daga cikinsu shine bakon annabi ko? Malam Salihu, Malam Sha'ibu Salihu Zaria. Da yawa daga cikin mutane suna kallon shi a ainihin tashar Wisal Hausa TV ko? Kuma da sauran tashoshi. Shine muka zaɓi mu gayyato. Shi ma ɗaya ne daga cikin almajiran Malam Albani. Muna mashi addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Ya je Madina can ya ainihin karatutukansa. Malami na biyu wanda shine zai gabatar da taliki da zaran ya kammala shine ainihin Professor Kabiru, wanda ainihin yana Tudun Wada ne. Ɗaya ne daga cikin waɗanda suke zarata, wanda su ne suka ainihin buɗe wannan program na NPD, kuma su ne masu wannan makarantar ta Merit, wanda abubuwa da yawa dai na ci gaba wanda suka kawo mana ainihin a wannan jiha, musamman a wannan ainihin ɓangare namu na Zaria. Muna musu addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya musu jagoranci. Insha Allahu, ba tare da ɗaukar lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa ga mai gabatarwa na farko, shine Malam Sha'ibu Salihu Zaria, wanda insha Allahu shine zan gabatar da shi, zai gabatar da nashi. Yana da ainihin minti, yana da ainihin awa guda na gabatar da wannan. Insha Allah za mu ba shi awa guda ba don komai saboda ya samu lokacin da zai isar mana da wannan saƙon. Sannan bayan kammalawan shi za mu bai wa Malam ainihin Kabiru shi kuma minti 20 zuwa 25 ya gabatar da ainihin talikinsa, wanda ci gaba ne da ainihin gabatarwa ainihin wannan ainihin lecture. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masu jagora, Allah Maɗaukakin Sarki ya kama hannunsu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi.
An takardar nan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Lahadi, mun shiga daren Litinin, daren 5 ga watan Shawwal, Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan Mayu shekara ta 2021. Muna gode ma Allah madaukin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nemar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Aljami'u Salafi, wato masallacin Juma'a na kasuwar Muciya da ke Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don gabatar da muhabara mai taken halin taɓarɓarewar tattalin arziki da hanyoyin magance su a mahangar addinin Musulunci. Hakikatan wannan masallaci yana da kima da daraja da martaba a cikin zuciyarmu baki ɗaya, musamman ina iya tunawa wannan masallacin shine masallacin farko da na fara halartar karatun babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ya mishi rahama. Rabona da zuwa masallacin nan an fi shekara 20. Kuma ina tuna ranar da na fara zuwa karatu, abu biyu ya faru. Malam ya gama na karatu, za a yi sallar isha'i, sai ya kwaba hular shi, sai ya aje hular shi a gefe, sai ya sallar isha'i babu hula. Ana gama sallah sai aka ce, "Malam, yaya haka?" Sai ya ce, "Na yi ne don ku gane cewa ya halasta liman ya limanci babu hula a kan shi." Allah ya haskaka kabarin malam, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaka darajar shi a cikin martaba mutanen kirki, Allah ya albarkaci bayan shi. Da a wadda ya mutu ya bar mu akai, Allah ya ba mu ikon mu mutu akai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki kai mana arzikin gabatar da ayyukan alkhairi wanda za mu ci more su bayan mutuwar mu. Malam Albani muna karatu kuma ya sanar da karatun Al'ibana an Usulid Diyana. Da a wannan masallacin malam ya ba da wannan sanarwa. Don haka zuciyarmu ba za ta manta da wannan bawan Allah ba, musamman ni na yi rayuwa da shi mabambanta. Bayan mun yi rayuwa da shi a nan garin, mun yi rayuwa da shi a garin Yola a lokacin da yana karatu a Yola, ni kuma ina matsayin ina aiki a Yola. Sannan idan malam ya tafi aikin hajji, to ni ne mai masaukin shi. Abin da nake iya tunawa, har malam ya mutu akwai kayayyakin shi na da'awa a gidana. Akwai loudspeaker irin ta bakin nan da ake kewayawa cikin alhazai da ita. Akwai jakar shi ta bayi, yanzu haka jakar tana gidana. Yanzu koyo da safe na ga jakar. Akwai mic, akwai tripod, kayayyakin da'awa da yawa da rediyo da makamantansu. Ina roƙon Allah ya gafarta ma malam, Allah ya yafe mishi, Allah ya haskaka kabarin shi. Yan uwa da suke riƙe da wannan da'awa a wannan yanki gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa ala ra'sihim dan uwa Malam Muhammad Khamis da dan uwa Malam Muhammad Sani da sauran almajirai yan uwanmu da suke gwagwarmaya a wannan guri. Allah ya sa mu ɗaure akan wannan aiki na alkhairi. To yan uwa, ku yi haƙuri, asalin wannan lakcar zan iya cewa maimaici ce. Akwai dan uwanmu a Sheikh Bashir Lawal ya gayyace mu mun gabatar da irin wannan lakcar a ainihin Tudun Jukun, kuma dan uwa Malam Khamis ya halarci lakcar kuma ya sha'awar a zo a maimaita ta anan. Sai dai a can Tudun Jukun sun yi tsari cewa da Allah a rubuta lakcar da Hausa, kuma suka mai da ita kamar littafi, ga ta a hannuna, suka raba ma mahalarta. So don haka na yi amfani da littafin, gashi a hannuna. Ni na fi saba rubuta lakca gaskiya da Larabci, to amma sun ce a rubuta ta da Hausa. Don haka zan ba abin da na rubuta da Hausan, ba don komai ba, don in bi matakan da na bi a waccan lakcar. Allah ya ta'ala ya datar da mu. Kamar yadda yan uwa muka ji, ni zan gabatar da lakcar, kuma Prof Muhammad Kabir shine zai yi min ta'aliki. Sai dai Malam Khamis ya bani awa 1, ya bashi minti 25. Ina ganin za a rage mintoci na, shi malam da ni da shi mu cika awa ɗayan, saboda muna sha'awar wannan lakcar insha Allahu a sa ta a gidan talabijin, musamman Sunna TV da Wisal. So kuma program ɗin gidan talabijin bai wuce awa 1, to ba za mu yi sha'awar a ce akwai wata kalma da ba ta shiga cikin karatun ba, sai dai in abin ya yi ta'azzara. So da haka zan takaita gaya Tunda akwai littafin, ta yiwuwa daga baya wasu su mallaki littafin. Allah Ta'ala ya datar da mu. Abinda nake cewa, da sunan Allah mai rahma mai jin kai, godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya shimfiɗa arziki ga ko kuma wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda yake so, kuma Allah Ta'ala yana ƙuntatawa ga wanda ya ga dama. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata rai da za ta mutu face ta cinye arzikinta. Da kan an kore ka daga aiki, kar ka koma ka yi tagumi. In Allah ya kaddara za ka mallaki miliyan 100 kafin ka mutu, wallahi sai ka mallaka, ko da aiki ko ba aiki. In an rushe kasuwarka ko an rushe shagonka ko ka rasa gurin sana'a, kar ka taba tsammanin arzikinka ba zai cika ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan tamuta nafsun, babu wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha, har sai ta cinye arzikinta. Manzo Allah ya ce kawai ku dai ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, hakika duk wanda ya lura da halin taɓarɓarewar tattalin arzikin da muke ciki a Najeriya zai fahimci wajibi ne a gare mu mu musulmai mu yi waiwaye ga nasoshin Alƙur'ani mai girma da ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam don mu lalubo hanyoyin magance su a mahangar addinin Musulunci. Mu musulmi ba mu da wani kundi, ba mu da wani marji'i, ba mu da wani mafita, ba mu da ainihin wato inda za mu kai kukanmu da ya wuce nassin Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakika addinin Musulunci ya tattara duk abin da zai amfanar da musulmi a rayuwarsu ta farko da ta ƙarshe. Idan na ce rayuwarsu ta farko, ina nufin wannan duniyar. Idan na ce rayuwarsu ta ƙarshe, ina nufin kwanciyarsu a lahira. Kuma ya ɗaura su a kan duk abin da zai amfanar da su, ya samar musu sauƙi cikin dukkanin tsanani da kunci da suka samu kansu a ciki. Nake cewa a 'yan shekarun nan al'ummar mu sun samu kansu cikin kunci mai tsanani sanadiyar taɓarɓarewar tattalin arziki na dole da aka jefa su a ciki sanadiyar sallamar ma'aikata daga aiki, rushe-rushen gidaje da kasuwanni, rage albashin ma'aikata, ƙare-ƙaren kuɗin makaranta. Kowa ya san duk wanda yake jihar mu ta Kaduna, gwamnati, musamman abin da ya shafi Kaduna State University, mahukunta sun ƙara kuɗin makaranta, wanda kuɗin makarantar ya yi kama da makarantar da ba ta gwamnati ba, ya fi kama da makarantar da me take private school. Wannan abu akwai abin takaici da damuwa. Wato ba ka sanin an jefa al'umma cikin kunci sai in Allah ya sa ka yi karatu a ƙasar waje, kamar yadda mu Allah ya mana arziki muka tafi jami'ar Musulunci muka yi karatu. Za ka yi mamaki, mutanen can mu ba 'yan ƙasa ba ne, almajirai ne mu, amma wallahi muna ɗalibai mun fi ma'aikata gata. Mu ɗalibai ne, saboda abin da ake ba mu a wata bai gaza naira 100,000 ba a matsayin allowance, a daidai lokacin da ma'aikaci ake ta taɓarza da shi a bashi 30,000. Kuma kar ka manta, jirgin mu kyauta, abincin mu kyauta, littafin mu kyauta, gidan mu kyauta, asibiti kyauta. In ka sami A a baka riyal 120,000 na Najeriya kyauta. Muna da 'ya'ya, ni na yi karatu da 'ya'ya na guda takwas, biyar ko hudun ban manta ba suna makaranta. Dukkaninsu mota ce za ta zo har ƙofar gida ta ɗauki yaro ta kai shi makaranta ta dawo da shi. Idan lokacin sanyi ya yi, sai an ba shi riyal 1,000 na siyan riga singileti, naira 120,000. Ba ma cewa wai Najeriya ta yi abin da Saudiya take, ba ma cewa haka. Amma in wata ƙasa za ta yi ma baƙo wannan, to me tsammanin ko ga ɗan ƙasa? Kuna ganewa? To ba ma cewa Najeriya ta yi mana haka, amma abin da muke cewa aƙalli shay'in mu yi karatun nan kyauta. Ni dai da na zauna ne nazari, na ce iyakan karatun da ne a Najeriya firamare kawai ne kyauta, amma wallahi sakandiri ma sai da na biya. To Allah ya sauke.
So an jefa mu cikin kunci kuma na dole, babu dalilin jefa mu cikin kunci. Duk duniya akwai talaka, amma babu talaka irin na Najeriya. Domin a Najeriya ne kake samun mutumin da zai waye gari bai da abin da zai ci. A Najeriya ne zaka samu mutumin da zai kwana 2 bai ci abinci ba, kun bai san inda zai je ya ci ba. So ya kamata mutane su yi kansu kiyamun laili. To menene dalilin da muka samu kanmu a cikin wannan bala'i? Nake cewa dalilan da suka jawo muka fada cikin wannan kunci, al'umma ta samu kanta a cikin wannan mawuyacin hali ne sanadiyar laifuffuka ta ɓangare guda biyu. Bangare na farko ɓangaren shugabanni, ɓangare na biyu ɓangaren ita kanta al'umma. So da yawa mutane sun fi son a ce shugaba bai kyauta ba, gwamna bai kyauta ba, dan majalisa bai kyauta ba, ciyaman bai kyauta ba. Tabbas ba su kyauta ba, amma mu ma muna da namu laifin. Da haka wajibi ne mu kalli namu laifin mu gyara in muna son su ma su gyara. Wajibi ne. To bari mu fara da ɓangaren shugabanni mai musu nasiha, mu ce wajibi ne shugabanni su fahimci tausaya wa al'umma ta hanyar kaucewa duk abin da zai jefa ta a cikin kunci dole ne a kansu. Ya ga cikin siffofin shugabanni na gari waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya musu kyakkyawan addu'a masu sauƙaƙa ma al'ummarsu. Nana Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta, tana cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani abu na lamarin al'ummata, ma'ana duk wanda aka bashi shugabancin al'ummata ya tsananta musu, to ya Allah ka tsananta mishi. Wannan ita ce addu'ar da annabi ya ma shugabanni masu tsananta ma mutane. Da haka mai girma ranka ya daɗe fa annabi ya maka addu'a. Yalla bai, annabi ya ce in ka tsananta mana Allah ya tsananta maka, ka san da wannan. Sannan manzo Allah ya ce, ya Allah, duk wanda na jibinta mishi al'amarin al'ummata ya tausasa musu, ya lausaya musu, ya ainihin ya rahamta musu, ya Allah ka yi mishi rahama, ka tausaya mai, ka sauƙaƙa mai. Allahumma man wuliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashqiq Allahumma alaihi. Wannan addu'a ta annabi fa, annabi fa ko labari ya ba da gaskiya ne, balantana yayi addu'a. Da aka shugabanni su san wannan tsanani bai yi ka ɗauka wai kai duk abin da ka tunkara sai ka yi, ba fa wahayi ake maka ba yallaɓai, ba wahayi ake maka ba. Ko wahayi ake maka wani abin kana buƙatar shawara. Annabi Muhammad yaƙin Khandak aka ji, ya ce ga yanda za a yi. Salman al-Farisi ya ce wannan wahayi ne ko ra'ayinka? Ya ce ra'ayina ne. Ya ce ba haka za a yi ba mai Rasulallah. Annabi kuma ya canza ya bi ra'ayin shi, kuma aka ci nasara. Bai yiwa ka ce wai kai duk abin da ka sa a gaba sai ka yi shi, ba zai yiwu ba. Ka zama kana da shawara, kuma in za ka yi shawara ka nemo dattawa mutanen kirki wanda suka gajiya suka ga yau. Kar ka ɗauko wasu waɗanda ba musulmai ba, ko kuma 'yan boko da ba san Allah ba, ba san annabi ba, ko kuma waɗanda ma ba 'yan jihar ba, ko kuma waɗanda ka riga ka siye su, su ne abokan shawararka. Ranka ya daɗe, bai kamata ka dinga yin haka ba. Manzo Allah ya yi mummunan addu'a ga wanda yake tsananta ma al'umma. Wannan hadisi ne ingantacce, la gubara alaihi. Al-Imam Muslim ya rawaito namban hadisi na 655. Idan shugabanni suka kalli wannan hadisi a natse, za su fahimci babu abin da zai samar musu da sauƙin rayuwa da kwanciyar hankali a kabarinsu kamar sauƙaƙa ma al'ummarsu. Da haka ranka ya daidai kake matsa mutane, ka fa sani rayuwa kala huɗu ce. Akwai rayuwa ta cikin cikin mahaifiyarka, baka da iko da ita sai yanda aka yi da kai. Akwai rayuwar wannan duniyar, ita kan kana da tasiri a kanta. Akwai rayuwar kabari, ita kuma ana tanadinta ne a nan duniya. Akwai kuma rayuwa bayan hisabi, in ma wuta in ma aljanna, Allah ka tsare mu. To ka fa sani in ka tsananta ma al'umma, wallahi duk wanda ya shiga cikin kunci a rayuwar nan, kai ma za ka shiga cikin kunci a kabarinka. Jama'a dukkanin mazaje ne a gabana, kowa ya taba ganin kabari. Yanzu ka kaddara in an shiga kabari ba tambaya, ba rama, ba azaba, kawai in an sa ka a kabari aka mai da ƙasa za a dawo maka da rai, ba duka ba zagi, kawai dai za a baka da rai a makabarta, a makabari a kwanta. Yanzu yadda muke zaune a nan jama'a musulmi, wane ne zai yin awa 5 bai motsa ba? Duk wannan zaman da kuka kun zauna ne comfortable, kowa zaman ya mishi ko? To don Allah ina son kai awa 5 baka canza zama ba. To ka suranta in ka shiga kabari za ka shekara 500 baka kwanta, baka miƙe ba, miƙa wannan baka yi ba. Da haka ranka daidai ka sani cewa za ka shiga kabari.
Idan kana so ka samu sauƙi, ka sauƙaƙa ma al'umma. In ko ka tsananta musu, wallahi sai Allah ya tsananta maka. Sannan akwai abin da kake nema na daɗaɗɗen rayuwa bayan ka bar mulki. No condition is permanent ba. Ba taɓa yin wani gwamna da ya shekara 20 yana gwamna ba. Haka ne? Mun taɓa haɗuwa da wani gwamna a cikin gwamnonin Najeriya bayan an sauke shi daga gwamna da shekara 1, muka haɗa shi a masallacin Annabi Muhammad. Wallahi har inda muka tsaya da shi ba na mantawa, a daidai Babu Salam, ƙofar da ake shiga a shiga ziyara. Muna tattaunawa da wasu manya-manyan malamai. A cikin tattaunawar mu sai muke maganar matsalolin Najeriya, sai yake cewa ai matsalar da ake ciki a Najeriya ba ta da daɗi. Yake cewa ya san gwamnan da daga saukan shi zuwa yau bai iya biya mai 'ya'yan shi kuɗin makaranta. Shi fa gwamna ne ya sauka. Yake cewa a cikin gwamnoni ya san gwamnan da da saukan shi daga gwamna shekara 1, amma wallahi an koro 'ya'yan shi daga makaranta, bai da abin da zai biya musu, abin da zai ci da dubara yake. Mun gama tattaunawa da shi, sai ya je ya fitsari ya dawo. Yana tafiya, kafin ya dawo akwai wanda suka zo tare da shi, direban shi ne. Sai yake ce mana, wai ko kun san da wa yallaɓai yake? Muka ce ba mu sani ba. Ya ce wallahi da kan shi yake. Ya ce wallahi ni ɗin nan ni ne direban 'ya'yan shi, an koro su daga makaranta, bai da kuɗin biyan kuɗin makaranta. Ya ce a ba su. To ya aka kuka zo? Ya ce wallahi waɗannan kujerun ma kyauta aka ba mu. Za ka duka gama abinka, wallahi za ka sauka, wallahi za ka sauka. Kuma shi Allah zai iya jefa ka cikin kunci, ba dole sai ya sa maka talauci ba. Allah zai iya haɗa ka da wani mummunan ciwo, ko Allah ya baka wani fitinannen ɗa, ko Allah ya baka wata fitinanniyar mata, ko kuma Allah ya ƙallafa ranka ga son wata buƙata, Allah ya hana ka. Kuma wallahi addu'ar bayin Allah ba za su faɗi ƙasa banza ba. Haka duk wanda ya samu dama kar ya zalunci. Allah ka tsare mu. Wannan shine ta ɓangaren shugabanni, babu tausayi, babu rahma. To amma mu dawo mu kalli ɓangaren mu ma, ɓangaren mu, mu al'umma. A duk lokacin da Allah ta'ala ya kallafa, wato duk lokacin da ita al'umma ta kallafa kanta ga samun sauƙi ba a gurin Allah ba, to ta shiga uku, ta lalace. Kar ku manta shekarun da suka gabata mun samu kanmu a cikin wani kunci, muka tsaya tsayin daka, muna roƙon, muka ɗauki duk matakin da za mu ɗauka mu fita daga cikin kuncin. Haka ne? Da yawa yawan mu mun yi sallar dare, da yawa yawan mu mun yi addu'o'i, mun yi azumi, duk abin da za mu bi mu yi, mun yi don mu samu canji. Muka fito zaɓe, muka tsaya tsayin daka, muka kasa, muka tsare, muka raka. Haka ne? To wannan abu ne mai kyau. To amma kun san kuskuren da muka yi a wancan ɓangaren? Kuskuren mu shine muka zaɓi waɗanda muke ganin za mu samu rahama a gurinsu. An waye gari a cikin mu, mu musulmai, idan aka ce in ba wane ba, sai a ce ai ƙasar nan ba za ta taɓa gyaruwa ba. Idan wani ma malami mai wa'azi sai ce a'a, ku dai roƙi Allah alkhairi, sai a ce malam kai munafiki ne, kai ka san inda alheri yake, ai ƙasar nan babu alkhairi sai a gurin wani. Haka ne ko ba haka ba? To wallahi tallahi wannan kuskure, kuma sai mun yadda mun yi kuskure, kar mu ƙara. Ko za mu ƙara? Kuma ƙara mana. Allah ta'ala ya mana ishara ga yadda ake neman shugabanni in an shiga cikin bala'i. Ba mu kadai muka fara shiga bala'i ba, sahabban Annabi sun samu bala'i, sun samu kansu a cikin zaluncin shugabanni a garin Makka, har sai da Allah ta'ala yake ce ma sahabbai: wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha. To bari ku ji inda point ɗin kuskuren mu yake. Su sahabbai cewa suke waja'al lana min ladunka waliyan, waja'al lana min ladunka, Allah kai ka zaɓo mana shugaba majibinci, Allah kai ka zaɓo mana shugaba mai taimako. Abu uku nake so ku gane a nan. Abu na farko, ku ba Allah zaɓi duk abin da kuke nema. Allah yana cewa wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Wani guri ya ce wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Da yawa kukan ki abu amma sai zama alkhairi a gare ku. Da haka 'yan Najeriya, ina ba ku shawara, na rantse da Allah, zaɓen 2023, duk mutumin da ya fito takara, kar ku kalli jam'iyyar shi, kar ku kalli wane ne, Ku kalli shin zai iya fitar da ku daga cikin halin da kuke ciki, iyakan fahimtar ku. Ba ruwanku da wata jam'iyya mai siffa kaza, mai siffa kaza. Duk mutumin da ya fito takara, in ya fito a jam'iyya mai logon alade, ba dai iyakan ƙazanta kenan ba, wallahi ku zaɓe shi. Kada wani ya ƙara ce muku ga wata jam'iyya guda ɗaya ta mutanen kirki, ko kuma ga wata jam'iyya ɗaya duk mutanen banza ne a ciki. Wallahi wannan kuskure ne mun yi. Kar mu ƙara yi. In za mu yi zaɓe, mu roƙi Allah ya zaɓan mana, ko muna so ko ba ma so, ko mun gane ko ba mu gane ba. Ina fata an gane. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, shugaba na so ya samu siffa biyu. Siffa ta farko ita ce ya zama waliyi. Me waliyi? Shine shugaban da yake tare da kai a daɗi da tsanani. Muna da shugabannin da su ba sa lura da tsananinka, kowane hali za ka shiga ka shiga, kuma ba su da welfare. Yanzu wannan gwamnatin tamu, I'm sorry to say, ban so in kira sunan wata jam'iyya ba, ban so in kira sunan wata al'umma ba, amma wannan gwamnatin mai ci, ban taba ganin marowaciyar gwamnati irin wannan gwamnatin ba. Wallahi marowaciyar gwamnati. Waccar gwamnatin duk da barnanta tana da kyauta, kuma shi kyauta ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Yanzu kwana-kwanan nan kafin a fara azumin nan, mu da muke tafsiri, sai da gwamnati ta selecting ɗin malamai masu tafsiri, aka gayyace mu gidan gwamnati, aka zaunar da mu, aka ce muna son ku ce kaza, kar ku ce kaza in kun zo tafsiri. Wallahi abin da aka yi da mu kenan. Duk abin da ba a so in faɗa sai da aka gaya mana. Duk da alhamdulillah ba ma zargin su, duk abin da suka faɗa mai kyau ne, domin an ce kar a yi zage-zage. Wannan ko an faɗa ko ba faɗa ba, bai kamata mu yi zage-zage ba. Kar mu maida mumbarin mu gurin cin mutunci. An yi waɗannan maganganu. Daga ƙarshe ni ɗin nan sai da na rubuta takarda, an ce ni Shu'aibu Salihu Zaria ina son a bani minti 1. Wallahi MC tun daga sama yake haka kakat kakat kakat, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. Ina ake haka? Yaushe za ka tara malamai masu tafsiri waɗanda kake ganin za su tara mutum 1000 ko 500 a gabansu, kuma ka zo na kai musu lakca kamar 'yan firamare, ka ce ba za su yi magana ba? Ba haka, ba zai yi haka ba. Muka gama taro muka tashi, da za mu tashi aka ba mu envelope, kowa aka ba shi ₦10,000, ₦10,000 goma goma, kuɗin mai. Abin da ke cewa, ni yanzu daga Zaria na tafi Kaduna, akwai wanda ya zo daga Zangon Kataf, haka ne, akwai wanda ya zo daga Kafancan, akwai wanda ya zo haka gurare daban-daban, wanda wasu gwamnatocin ba haka suke yi ba. Yanzu don Allah, in ma kuna so a kare muradinku, da 10,000 ne za a kare muradinku? Waɗannan fa malamai ne da ake ganin su ne za su iya birkita jihar gaba ɗaya, aka ba su 10,000 goma. To kai kuma ladanin masallacin Albani nawa za a baka? Kai ana ganin iyaka ka kiran sallah. Kai dan agaji nawa za a baka? Kai ustazu nawa za a baka? Da haka wannan rowar yana ga cin abin da ya ƙara haifar da mana da talauci a jihar nan. Allah shi kyauta. So don haka mu mun yi kuskure, kuskuren da muka yi, muka ce dole sai wani, to kar mu ƙara. In za mu yi zaɓe, za mu yi addu'a, mu ce ya Allah ka zaɓan mana ainihin wato mutanen kirki. Menene mafita halin da muke ciki? Mafita shine, hakika al'umma ta shiga cikin halin kunci, amma alhamdulillah babu wata matsala face musulunci ya ba da hanyar maganinta. Cikin hanyoyin da musulunci ya ɗaura mu a kai don fita daga irin wannan tarnaki sun kasu kashi biyu. Na ɗaya, bin matakai na shari'a. Akwai matakai na shari'a da za mu bi wanda in Allah ya yarda za mu fita daga cikin wannan bala'in. Na biyu, newa wa kai mafita ta hanyar dogaro da kai. Kar wani ya saurari gwamnatin nan, kar ka saurare ta wallahi. Akwai hanyoyin da zaka bi, in Allah da talauci zaka nesa da shi da izinin Allah. Menene matakai na shari'a? Mataki na shari'a na farko shine yawaita istighfari. Babu abin da yake fitar da mutum daga talauci kamar yawan tuba zuwa ga Allah. Allah ta'ala yana cewa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara, haka ne, wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfari yana ga cikin abin da yake kawo arziki. Kuma duk mai yin istighfari, wallahi ka waye gari baka da abin da zaka ci, na baka assignment gobe da safe, in ka yi sallah asubahi ka yi istighfari 100, ka fita neman abinci, in Allah da sai ka samu abin da zaka ci. Allah ya ce yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai muku ƙarin dukiya, wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Don haka istighfari yana kawo arziki. Abu na biyu cikin abin da yake haifar da yalwa arziki, Akwai sada zumunci. Da yawa yawan mu ba mu da kirki fa, da yawa yawan mu ba mu da kirki. Yanzu a cikin mu nan akwai wanda yana da kanin uba bai je ya gaishe shi ba tun da aka yi azumin nan har ya kare, har aka yi sallah, bai je ya gaishe shi ba. Kai, ba kanin uban shi ba, a cikin mu nan akwai wanda a cikin gidansu ma baya magana da dan uwan shi. Yau an waye gari babu wani gida, babu wani gida da za ka shiga in dai babban gida ne face ka ga ana yin gaba. In kana so ka tabbatar da haka, fara bincike, bincike a cikin gidanku. Yanzu kai gidanku duka familinku kuna shiri, kowa kana magana da shi, kowa yana magana da kai, kowa ya yarda da kai nashi ne, shi naka ne. Da yawa yawa yanzu baka saka hukunta dan wanka ba ko dan kai kaninka ma baka saka hukunta shi ba. Yau an waye gari wa da kani suna gaba. Yau an waye gari tagwaye, ni na raba gado, ni na raba gadon wallahi. Aka zo aka raba gado na mace da namiji, kafin raba gadon sai da ne ƙuri'a, duk wanda abin ya faɗo a kan shi nashi ne. Gida ne guda ɗaya, aka raba gidan, aka ce to kowa za a ba kowane ɓangare A, B, C, D har zuwa ƙarshe. Za a yi ƙuri'a, duk wanda ya samu farkon gida Allah ya bashi, wanda ya samu ɗakin tsakiya, wanda ya samu ƙarshe Allah ya bashi. Kowa ya yadda, kowa ya yadda, suna da yawa. Can ana watsa ƙuri'ar suka ɗauka da Hassan da Usaina, ko kuma Hassana da Usaini, na manta, maza da biyu ne, twins, suka tsinta, kowa ya ɗauki nashi sai ce ya yadda. Amma da aka zo ana cewa to wane ne ya samu guri kaza, wane ya samu guri kaza, waɗannan tagwayen sai kowa ya ihu ya ce wallahi bai yadda ba. Na ce ba yan uwan juna ba ne, ba uwarsu ɗaya ba? Aka ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kai tagwayen juna ne, amma shaidan ya shiga tsakaninsu, kowa bai nufin dan uwan shi da alkhairi. Ya za wannan gidan a yi arziki? Ba za a yi arziki. An wayi gari duk wanda ya sabon roba roba haushi kake ji, kana bakin ciki, Allah ya sa a sace, Allah ya sa ya hatsari, dan uwanka ne fa. To ya za ka yi arziki? Da haka sayar da zumunci yana haifar da arziki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba an yubsata alaihi fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu. Manzo Allah ya ce duk mutumin da yake so Allah ya shimfiɗa mai arziki, to ka dinga sada zumunci. In aka ce arziki, kar ka ɗauka sai ka zama ɗan gwata fa. Kun san me arziki? Kun ga ɗan tuwon nan, ka fi ƙarfin shi. Kaga ƴar tsimman nan, ka fi ƙarfin shi. Kaga gidan nan, ko baka mallaka ba, gidan haya ya zama zaka iya biya. Ba dole sai kana da mashin ba, ba dole kana da mota ba. In zaka je Tudun Wada, Allah ya sa ka fi ƙarfin hawa a caɓa. Muna tahowa sai nake gaya ma yaro na, nake cewa kaga tun daga Tudun Wadan nan haka muke zuwa hannan a kafa koyan karatu gurin Malam Albani. Sai yana mamaki, tun daga Tudun Wada. To a lokacin ustazi mai tsoron Allah haƙƙa tuƙatihi shine yake da keke. Nan in ka zo nan kaga kekuna sun fi 500. Shi karan kanshi Malam Albani kawa suke garai. Ina tuna lokacin da Malam Hudu Cikajiyar rasu, muka zo a guje muna so mu samu sallah, sai ga Malam Albani ya zo a kawa suke da babban riga, ko jamfa babu, ta yi haka yadda ka san fiffike ya zo haka kafin ya mutu fa. Bai zama tarihi ba? Ya zama tarihi. Su da haka arziki kar ka ɗauka sai kana da gidaje, kana da motoci. La, duk inda za ka tafi, in Kano za ka tafi, Allah ya sa kana da kuɗin mota, ba sai ka roƙi arziki ba. In Tudun Wada za ka tafi, ba ka da buƙatar da Allah ma ɗan bani 200 hawa a caɓa. Allah shi ne arziki. Karka ɗauka ba kuɗi ko kuɗi kuke nema. Kuɗi daban, arziki daban. To manzo Allah ya ce duk mai son Allah ya yalwata mai arziki ya zama yana sada zumunci. Wani yunsa lahu fi atharihi, kuma Allah ya albarkace ka bayan mutuwarka. Wallahi mahaifina malamin makaranta allo ne. In muna karatun allo, in muka tashi kullum akwai wata addu'a da yake yi tun muna yara. Ni ban fahimci me yake cewa ba, ina yaro ƙarami. Yakan ce Allah ka kyautata bayanmu. To ni ina yaro, ni me ɗauki baya? Gadon baya. Ka gane ko? Yana cewa Allah ya kyautata bayanmu. Ni ina nufin Allah ya sa bayan shi ya sili sili sili. Ce to ba me zai da sili silin baya. Amma yanzu ko kun gane me yake nufi da Allah ya kyautata bayan su ko? Ma'ana ka mutu, ƴaƴanka su zama mutanen kirki. Akwai mutanen da muke sallah da su yanzu suna kwance a dambu, ƴaƴansu sun zama ƴan daga. Akwai mutanen da muke wa'azi da su, muke karatu da su, muke juma'a da su, suna kwance a makabarta, amma 'ya'yansu yanzu su ne masu gadi a gidan dambe.
Wannan akwai takaici a ciki. Ka roki Allah, Allah ya kyautata bayanka, 'ya'yanka Allah ya shirya maka su. Bayan ka mutu kana kabari ka dinga jin alert na lada. To Annabi ya ce ka yawaita ainihin sada zumunci. Abu na uku cikin matakai na shari'a, Allah ya sa kuna bina. Me na faɗa na farko? Istighfari. Me na ce na biyu? Sada. Abu na uku kuma dogaro ga Allah. Kar ka ɗauka akwai wanda zai maka arziki wai sai ka yi boko. Mu yanzu mun taso, Allah bai sa muna da rabo a boko mai zurfi ba. Ni na san abokaina da suke da PhD, wallahi ba su da gidan kansu. Ko baka taba ganin mai PhD da bai da gidan kanshi ba? A'a. To in boko ke sa ya arziki, dan Allah mai PhD ya kamata a ce bai da gida? Baka taba ganin mai PhD da bai da mota ba? Ba boko ba ne, do arziki na Allah ne. Ya wani yana neman arziki shekara 40 bai da 40,000. To ka nema a gurin Allah. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Inda za ku dogara ga Allah, Allah zai arzuta ku. Mutum zai wayi gari talaka, afwan, ya wayi gari bai da abin da zai ci, kafin yamma ta yi ka ga me Allah ya arzuta shi. Sa'annan ka kalli ma'aikata. So da yawa ni a makarantata akwai malaman da suke aikin albashi, albashinsu 7,000. Na tambayi wani, na ce, kai banda aikin nan baka wani aiki? Ya ce wallahi bai aikin komai. A 7,000 nan zai ciyar da matar shi, zai biya haya, zai yi ɗinkin sallah, in yi lalura ta zo zai je asibiti. Kana gane wannan? Zai hau mota, zai yi kaza, yana da waya, zai sa kati. Kai ka gaya min ya za a 7,000 ta riƙe mutum a wata? To wannan daga Allah ne. Kuma kai ɗin nan ka lissafa abin da kake samu a wata, ka lissafa abin da kake kashewa. Wallahi abin da kake kashewa ya fi me abin da kake samu. To ka dogara ga Allah, Allah zai taimake ka. To yanzu waɗannan su ne matakai na shari'a. To akwai kuma matakai da za ka bi don ka dogara da kanka. Ɗan adam ya yi ƙoƙari iyakar iyawarsa wajen dogaro da kansa ta hanyoyi da damarmaki da ke kewaye da shi, waɗanda suka haɗa da koyon sana'a tare da inganta ta. Mafi yawancinmu muna sana'a amma ba ma inganta ta. Yanzu ni da nake magana ni tela ne, kamar yadda malami na Malam Muhammad Awal Adam Albani tela ne. Amma ka kalli teloli da yawa, mafi yawancin teloli ba su cika yin kuɗi ba. Kun san dalili? Rashin gaskiyarmu, ba mu cika alkawari, sa'an nan babu kyautata sana'ar. Za ka kai ma mutum ɗinki, sai ya yi maka ɗinki ya gama tsaf, ranar sallah ka zo za ka sa, sai ga bai maka mazagi ba, sai ga bai maka botur ba, ko kuma links ne amma rabin minti ba ya yanka gidan links ɗin, ba zai yi ba. Ya za ka yi arziki a haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kabari Annabi ya ga ana ginawa, kabari sai ga an yi shi batsa batsa, sai ya ce kai, inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana so in za ka yi abu kai mai kyau, za ka yi ɗinki ka zama kana ɗinki kiliya, kai bakanike ne garau, magini ne kai garau. To wannan zai taimaka maka wajen cin nasara ga sana'arka. Wallahi annabawan Allah suna sana'a, za mu kawo misalai. Don haka mu yi ƙoƙari mu koyi sana'a, sannan in mun koyi sana'ar mu ainihin wato inganta ainihin sana'ar. Sa'annan mu muhimmantar da noma da kiwo. Sa'annan akwai abubuwan da suke kewaye da mu muna gansu banza, za mu yin arziki tare da su. Idan ka kalli ɓangaren sana'a, annabawan Allah sun kasance suna sana'a. Kana Zakariya najjaran, Annabi Zakariya kafinta ne. Kar wani ya ce shi ya fi ƙarfin kafinta. Annabawan Allah suna yin kafinta. Ka karanta Sahihul Jami nan ma hadisi na 4456. Annabi Nuhu ma kafinta ne. Wasna'il fulka bi a'yunina wahina. Ka karanta ainihin Suratu Hud aya ta 37. Lokacin da Allah ya tashi halakar da mutanen Annabi Nuhudu, shi ya wato ya kera musu me? Jirgin ruwa. Ta haka annabawan Allah suna ainihin wato sana'ar hannu. Sa'annan hakika manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kwadaitar da mu da yin sana'ar hannu. Manzo Allah yana cewa ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an ya'kula min amali yadihi, wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi.
Annabi ya ce wani bai taɓa cin abinci da ya kai tsarki da daraja da alkhairi ba kamar a ce ka yi aikin hannu an biya ka. Na ce aikin hannu, kafinta ne, tela ne, gini kake yi, kanikanci kake yi, sana'ar biredi kake yi, waɗannan Annabi ba abin da yake so, babu alkhairin da ya kai abincin hannu. Karka yadda ka zauna ɗan siyasa ya baka ka ci na banza, ko babanka ya mutu a raba maka gado. Ba a yin kuɗi da kuɗin gado. Mu a Tudun Wada mun yi wani analysis, idan masu kuɗi 100 ne a Tudun Wada, fiye da 50 'ya'yan talakawa ne. Mafi yawancin masu kuɗinmu waɗanda suka mutu da kuɗi, wallahi 'ya'yansu Allah bai sa sun yi kuɗin ba. Da haka kar ka jira kuɗin babanka, kar ka jira kuɗin kowa, tsaya ka yi sana'a fafur kuma ka ainihin inganta ainihin sana'arka. Annabi Dawud maƙeri ne. Walaqad atina Dawuda minna fadla. Annabi Dawuda yana yin ƙira. Ya jibali awwibi ma'ahu wa tayr. Allah ya ce wa alanna lahu alhadid, mun lausasa mishi ƙarfi, zai sarrafa komai. Dan haka kowa ya koyi sana'a fafur. Kuma in nace sana'a ko ka dinga modernizing ɗinta. Da yawa yawan mu ba ma modernizing ɗin sana'ar mu, sai ga mutum yana ɗinki, keken shi singa tun ta 1940 har yanzu ita yake ɗinki akai. Wani in ya zo ya ga keken ba zai baka ɗinki ba, amma ina irin kekunan nan na zamani, ya sunan su? Industry, ka zo ka sa. Kuma wallahi inganta sana'a za ta baka mamaki. Wata rana tafi Abuja, ina so in ga wani babban mutum a Najeriya, duk kun san shi, Allah bai bani iko na gan shi ba. Sai aka gayyace ni a masallacin Annur inda Malam Pantami yake darasi. Sai ne lakca a gurin. Da ne lakca na kare, sai aka kewaye ni ana ansan nambobin waya da makamantansu. Sai da wani babban mutum da 'yan sanda da security suna kewaye da shi, sai ya ce shi ma yana son gani na. Da na zo muka gaisa, sai ya ce, "Ala gafarta malam, mutane wa'azinka ya burge su, amma ni wallahi riga jikinka ne ta burge ni." Ya ce, "Don wallahi tun da ka fara wa'azin nan haka kare rigan nan nake kallo." Ya ce shi wallahi rigan nan ne ta burge shi. Na ce to, ya ce ya za in samu wani rigan? Ya ce ai faɗuwa ta yi daidai da zamani, da aman tela ne, ni na ɗinka abuna. Sai ya ɗauki kati ya bani. Da ya bani katin, wallahi minista ne cikin ministocin Najeriya. Ne mishi ɗinki set 10, sai da na samu kuɗi kusan rabin miliyan. To kaga yanzu me albarkar sana'a? Yanzu da maula na je mai, kila da wahala ya ban 100,000, kila ma a wulaƙanta ni, a kaskanta ni. To in za ka yi sana'a, ka yi mai kyau sosai, duk wanda ya gani ka yi mai kyau, kuma ka yi yanda mutane za su ji daɗi. Ina fata an gane. So don haka sana'o'in nan suna da alkhairi. Na ba da misali, Malam Albani yanzu nake cewa ai da Kawasaki yake hawa, ya koma yana wa Vespa ko? Ko malam ya Vespa ko? Ok, sai mota Starlet. Ok, Vespa ɗauko shi ake yi karatu, Injiniya Ahmad. Amma ku duba ƙarshen rayuwar Malam Albani, fafur ya fita neman kuɗi, fafur. Ka je ka tarar da alkhairin da malam ya gina a Darul Hadith. Abin da malam ya mutu ya bari na da'awa, wallahi ya kusan biliyan 1. Ba na tsammanin ya mutu ya bar 10,000 nashi na kanshi, 4,000 ne account ɗin shi. Amma abin da ya bari na da'awa tsakanin motoci da littattafai da gidaje da waye ya kai biliyan 1 duka. Gaskiya ne. To ga wannan kyamarar ita kanta, haddith wala haraj. Da haka ka nemi kuɗi sosai in za ka yi da'awa da gaske kake neman kuɗi, ko ba za ka yi da'awa ba, rayuwa kamar tana da buƙatar ainihin mutunci. Allah ka taimake ni. Wallahi ko bara ka je yi, ka san bara, in ka je bara ko in ka sa riga mai kyau an fi baka da kauri. Ina gama gaskiya, wallahi ko bara ka za ka yi maula, ko in ka tafi tiki-tiki to haka za a baka. Ka je Abuja ka ga masu maula, in ka wani mai maulan, wallahi motar da zai shigo dan fareriya ce, da haka an tashi bashi kyauta, dan fareriya kyauta za a bashi. Kar ka tsaya da talauci, ka tsaya a muciya kaman muciya. Allah shi kyauta. Annabawan Allah suna yin noma da kiwo. Da yawan mu talauci ya bibiye mu saboda ba ma kiwo. Kun ga kiwo, babu abin da yake jawo arziki kamar kiwo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam. Annabawan Allah kaf da ko tun daga Annabi Adamu har kan Annabi Muhammad, dukkaninsu sun yi kiwo. Sai akuya ka aji, ko tinkiya ko rago ko sa, Babu abin da ke maka sanadiyar arziki da izinin Allah sai kiwo. Annabawan Allah suna yin kiwo. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, har kai kayi kiwo?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, na kasance ina yin kiwon dabbobi ala qararit li ahli Makka, ana biya na wasu 'yan dirhamomi." Da haka kiwo kuma tana da fuskar damu ko kuma harshen damu, ko ka sai dabbobin ka kiwonta, ko ka zama mai sana'ar kiwo. Kaga su annabawan kiwo suka yi, an gane? To kuma kiwon su bai hana a ce su ma suna da me nasu dabbobin. Sannan a kiwo akwai alkhairi. Malamai suka zo sharhi, wa me yasa annabawan Allah kowa ya kiwo? Aka ce idan kana kiwo zaka koyi tahammuli, haƙuri. Ka ce a yi aƙi, wanda ya kai musu dabba, ka ce ta yi nan ta yi can. To da haka kiwo yana sa ka koyi ɗabi'u masu kyau. Don haka annabawa suna yin kiwo. Sa'an nan noma. Annabi Adam manomi ne. Ƙur'ani ya yi ishara, ka karanta Suratul A'rafi, lokacin da Allah ya fito da su daga aljanna da shi da matar shi Nana Hawa, mai Allah ya ce? Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Anan za ku rayu. Malamai suka ce ba su da wata sana'a sai noma. Ya su ci abinci? Dole noma suka yi. Da haka zama kana da noma. Sa'an nan noman nan zai baka mamaki. Ta wahala ka samu mutanen da Allah ya musu arzikin da ya kai mu 'yan Najeriya. Kana da labarin mutanen China suna zuwa Najeriya su ɗibi ƙasar mu, a yi silin ɗinta, a sa ta buhu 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 buhu, tirela tirela, a sa a jirgi a tafi da shi China. So da China ba su da ƙasar noma. Wannan ƙasar tamu za a zuba ta a saman ɗakin a yi noma da ita. Ka kalli daga nan in za ka tafi Maiduguri, Allah ya ji kan Malam Albani, wata rana za mu tafi Yola da shi, muna tafiya ya gaji ya gaji, sai ya fakin kawai sai ya yi bacci. Da ya tashi sai ya ce, "Ni mutanen Yolan nan sun ban mamaki." Na ce, "Mamakin mai, malam?" Ya ce, "Yanzu duk dajikan nan ba su gani ba sai da suka tafi can suka yi gari, madin su dawo nan kusa kusa da mu." Da ta alaga ta malam, su ma za su ce, "Ai kai ma duk dajikan nan baka gani ba kuka tsallako ba ku tafi can ba." Me nake so in nuna maka? Muna da dajin da a Najeriya za mu iya noman da za mu shekara 100 ba mu cinye ba. Mutanen Masar da suka samu fari, Annabi Yusuf da aka yi mafarki da ya zo fassara, me ya ce musu? Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharu fi sumbulihi illa qalilan mimma takulun. In mutanen Masar za su iya yin noman da za su shekara 7 suna ci, na rantse da wanda rayuwata take yan shi, a Najeriya za mu iya yin noman shekara 100. Muna da ƙasar noma. To akwai abin da malaman tarbiyya suke amfani da shi, kuma duk malamai suna amfani da shi. Mu mun karanta shi da Larabci, muna ce mishi nazariyatu SWOT. Akwai damammaki, akwai ƙwarin gwiwa, akwai barazana, akwai rauni. Kuna ce mishi mene? Opportunity. Kun dai gane ko? Ehe. Da yawan mu, kowa a cikinmu ne yana da damar da wani bai da shi. In kana so ka yi arziki, na Allah ne, amma ka kalli damammakin da suke tare da kai. Misali, muna da abubuwa da muke da su na dama da yawa wanda ba wasu ba su da shi. Na ba da misali da ƙasar noma. Allah ta'ala yana cewa wallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha, sai ya ce mene? Wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ku ci daga ƙasar noman nan, ku yi noma. Daga nan mu fara noma zuwa Dambo. Yanzu makabartar Dambo makabarta ce ta Ahlus Sunna. Ba da muka yi shawara majalisar malamai na karamar hukumar Zaria, wa me yasa za a bar makabartar nan kadai kawai ana binne mutane ba a noma a ciki? Tunda makabarta ce ɓangare biyu, gabas da yamma, yamman ba a fara ba, mu gwada noma mana. A bara da muka yi noma sai da muka samu buhu 141 a cikinta, buhu 141, kuma ruwa bai kai ba, domin daga ƙarshe ne muka yi shawara. Da haka in muka yi noma yanzu, ka kaddara da mutum ɗaya na noma ta, ya noma ta, zai iya cinye wannan abincin? Da haka akwai ƙasan noma, mu yi noma fafar, kuma mu nemi masana, malaman jami'o'i, ga sunan muna tare da su, ga kuma tsofaffinmu da suka yi noma yau da gobe. Da haka ka kalli damammakin da kake da shi. Baka da daman kiwo, kana da damar mene? Noma da sana'a da makamantansu. Muna da ƙwarin gwiwa. Me ƙwarin gwiwa mu? Ƙasar mu ta Najeriya, Allah ya ba mu daman mu noma duk abin da ake nomawa a duniya. Duk abin da ka san ana noma shi a duniya, za mu iya noma shi a ina? A Najeriya. Barazana, muna cikin barazanar talauci. Ka kalli halin da ake ciki na koran ma'aikata. Na farko dai albashin ba isa yayi ba, haka ne? Baya isa.
Kwanan nan da sallan nan, ranar sallah, wani ma'aikacin Water Board ya zo gaisuwar sallah gurina. Bayan mun gama sai yake cewa, "Malam, ina roƙonka don Allah ka sa mu addu'a." Na ce, "Me buƙatar ka?" Ya ce, "Allah ya sa wannan gwamnatin ta gama mulki ta bar mu da aikinmu." Ya ce kullum muka shiga ofis cewa za mu yi an kawo takarda. Kullum kullum kana farfar, kuma kai ka ce dole sai ka aikin gwamnati. Wa ga maka da aikin gwamnati ko aiki arziki? To annabawan Allah ba sa sana'a ɗaya. Annabi Musa makiyayi ne, kuma yana rubuta Attaura da hannun shi a biya shi. Ka je ka koyi typing, kar ka koyi aiki ɗaya. Shi Allah ya mishi wahayin Attaura. Kaga inda a nan ne sai a ce wannan malamin ba malamin Allah ba ne. Annabi Musa kaman kai zaman mai rubuta Qur'ani kana sayarwa. Da haka kar ka yadda da sana'a ɗaya. Kana kasuwanci, kana noma, kana aikin gwamnati, kana kasuwanci da makamantan wannan. Ka karanta Mawsu'atul Akhlaq na babban malamin addinin Musulunci a Sheikh Khalil Kharras. Sannan ka kalli raunin da muke ciki a yau, jama'a. Idan aikin albashin ne, tsakani da Allah ba isa yake ba. Sannan a yi wata ba a biya ka. Yanzu ka duba yan fansho, wata 3 ba a biya su albashi. Ka gaya mu yaya za ba za a saban Allah ba? Kuma ka san talauci bala'i ne fa, jama'a. Abinda baka tsammani talauci wallahi zai iya jefa ka. Na rantse da Allah, akwai ɗalibar da take ce mun, "Malam, talauci ya sa duk abin da Allah ya haramta sai da ta yi." Haddith wala haraj. Ta ce duk abin da Allah ya haramta wallahi sai da ta yi. Kuma kan san bala'in namijinta ya tafi ya bata da 'ya'ya, ba abin da bata yi ba. Ba sai na ba da misali ba, kuɗin mai hankali ya san me nake nufi. Kuma wallahi talauci ne. A garin nan na Zaria akwai matar da aka mutu aka batta da 'ya'ya. Da aka mutu aka batta da 'ya'ya, ba ta da abin da za ta ci da 'ya'yan nan. Ta ɗauki wannan ta siyar, ta ɗauki wannan ta siyar, ta ɗauki wannan ta siyar. Daga ƙarshe duk abin da ya kamata ta siyar a gidan sai da ya ƙare. Wata rana sun waye gari babu abin da za su ci. Wallahi ƙyauren ƙofar gidansu ta girgije, ta ɓalle, ta kai kasuwa ta siyar. Da haka talauci ba abin da bai haifarwa. Da haka kar ka yadda da talauci. Malamai suna cewa idan kafirci zai yi balaguro, zai ce ma talauci, "Zo mu je ka raka ni." Duk wanda talauci ya mai kyakkyawan riko, wallahi zai iya yin shirka ga Allah, zai iya zina, zai iya fasikanci, zai iya komai. Da haka kar ka yadda da talauci ya dankwafe ka. Sa'an nan muna da wata mummunar aƙida. Yanzu akwai wanda tun da ya tashi yana muciya bai taɓa fita ba. Haka ne ko ba haka ba? To muciya aljanna ce? Ai aljanna ne kawai an shiga ba a fita. Fita tafi Sokoto, in te maka zafi koma Ogbomosho. Wa ardullahi wasi'a. Qul ya ibadiyal ladhina amanu taqu rabbakum lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa ardullahi wasi'a. Kasa Allah da faɗi. Yanzu ba na gaya muku wa'azi na je wani gari ba, aka ce ana son ɗinkin rigar jikina, na samu kuɗi kusan 500,000. In a muciya nake wannan wa'azin, ko ₦50 ba zan samu ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma da ka tafi wani gari fa, malamai suka ce tagarrab anil awtani fi talabil ula wa safir fa fil asfari khamsu fawaid: tafarruj hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmin wa adabin wa suhbatu majidi. A tafiye tafiye akwai fa'ida guda biyar. Tafarruj hammin, yayi wa bakin ciki. Kana na amuciya kullun kana bakin ciki, wane yayi mota, kullun kunci yanda kasan shedan. Kana tafiya Sokoto sai ka ji zuciyarka ta yi sanyi. Kaduna nan kana zuwa gada kawo sai ka ji zuciyarka ta yi sanyi. A tafiye tafiye akwai yayi wa bakin ciki. Waqtu sabu ma'ishatin, akwai samun abin da za a ci. Abin da kake ganin shi a wulakance a nan muciya, idan ka tafi nan cikin garin Zaria sai kai kuɗi da shi. In ka tafi so ba sai kai kuɗi da shi. Da haka ka zama mai yawan tafiye-tafiye. Wa ilmin, akwai ilimin da ba a samu a garinku sai ka je wani gari. Wa adabin, wani ladabin ba za ka koye shi ba sai ka bar garinku. Wa suhbatu majidin, za ka yi abota da manya-manyan mutane. In kana tafiye-tafiye akwai mutumin da tsakaninka da shi sai dai gan shi a TV. Mun taba haɗuwa da Ringin a Makka, ina wa'azi a ƙofar Daru Tauhid akan aikin hajji. Sai yana so ya yi tambaya, mutane sun yawa, bai samu daman tambaya ba. Da aka kare sai shi da Allah yana son in bashi namba, sai na bashi namba. Garin Allah na wayewa sai kira ni a waya. Yana kira na sai ce, "Algafata malam, da Allah ina son ganin ka." Na ce, "Waye?" Sai ya faɗi sunan shi, bai faɗi in kiye shi ba.
Na ce gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya zuwa ba sai rana ta yi sanyi, kowa ya san zafin ranar Makka. Na ce sai da la'asar zan zo harami. Sai ya ce a'a. Sai yana mamaki. Da yamma da na zo bakin harami sai muka gaisa shi. Sai ya ce wai kai malam an ce kai dan Zariya ne? Na ce ya ce amma sai na ɗaure ka. Na ce kan me za ka ɗaure ni? Ya ce halan baka sani ban ce wallahi ban san ka ba. Ya ce kai baka ganin TV ne? Na ce bana ganin TV, ai ni ina karatu a nan Madina. Ya ce ni ne IG na police bana Najeriya. Lokacin Ringim, kuma kowa san Ringim ai, Hafizu Ringim, Hafizu Ringim. To yanzu don Allah in ba albarkar tafiya ba yaushe za mu kai muna discussion da Hafizu Ringim? Albarkar tafiye-tafiye kenan. So don haka ka zama kana iya tafiye-tafiye. Wani zai tafi Legas, baka da abin da za ka yi a muciya, wane eh mu je Legas ɗin nan. Kawai ka tafi, a nan za ka ƙara wani ilimin, ka koyo wani abu. To amma kar ka doge kai kana nan a guri ɗaya, sai ya zama an wuce an yi nesa da kai. So don haka yan uwa musulmi, akwai damammaki da yawa. Muna da yara yan baiwa da yawa, amma an dankwafar da baiwarsu. Akwai misalai da yawa da ya kamata in ambata, amma saboda yanayin lokaci kuma ga prof a kusa da ni, zan ba shi daman ya ba da wasu misalai wanda na san insha Allahu abin da zai faɗa bai gaza abin da na faɗa ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya fidda mu daga cikin halin kunci da muke ciki. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana kuma ya mantar da shi a cikin zukata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka halarci wannan zama da aka yi. ‘Yan uwa, abu na farko da zan so in faɗa shine an ce an gayyato manya-manyan malamai guda biyu. Wallahi tallahi ni ba malami ba ne. Ko ƙaramin malamin ma ni ban kai balantana in zama babban malami. Wallahi malam ya gaya mana inda aka yi wannan lecture, wanda kuma ta sa ɗan uwa Malam Hamis ya ce yana ganin ya kamata a zo a maimaita ta a nan. An yi ta ne a masallacin Juma'a na Tudun Jukun. Suna da al'ada dama washe garin sallah sukan yi irin wannan muhadara. To da suka sa malam zai yi magana, sai aka ce wai ni in zo in yi taliki. Wallahi wanda ya zo ya gaya min, na ce dan Allah ka rufa min asiri, ni ba malami ba ne wallahi. Kuma su malam sun saba su fuskanci al'umma mai yawa haka suna magana, ni ban iya ba. Ya ce a'a, ni dai din zan yi. Na ce to shikenan, zan je in yi. Idan na yi wani abu ya daidai kawai daga Allah ne, amma kurakurai na tabbatar dama sai an ta jin su. To kawai ina zaune jiya sai ga Yusuf ya ce malam ya ce, Malam Khamis ya ce za a zo. Na ce to zaune bata ƙare, tsuguna bata ƙare ba kenan. Ni na ɗauka an yi wancan, Allah ya rufe asiri an wuce. To sai kuma suka ce gashi nan dai sai na ƙara zuwa. Na ce to su malamanmu ne ga sunan, aƙalla duk abin da suka nema in Allah da inda za mu iya ko ma ba za mu iya ba za mu yi dai, Allah da shi yake taimakawa. So yan uwa, kamar inda malam ya faɗa a gurguje, ya tattauna mana akan halin da muke ciki na rugujewa tattalin arziki, kuma kowa ya san haka. Ya faɗi dalilai: sallamar ma'aikata, rushewa mutane gidaje da kasuwanni, kowa ya sani, rage-ragen albashi, tsadar kayan masarufi, ƙare-ƙaren kuɗaɗen makaranta, kowa yana da yara, gama makaranta ba aiki, muna da dubban graduate yanzu ko marasa aikin yi, rashin jari ga wanda suke so su kama sana'a. Sannan ita ma naira taka kanka darajarta ta lalace. Can baya na taɓa yin wani abu, na kan siyo 'yan wa'insu tablet, ba tablet na ƙwaya ba, computer tablet. Kuma ni ma abin da ya sa na shiga wannan abin nan, wani dole ta shigar da ni. Muna aiki aka riƙe albashi.
Shikenan, sai ni ce to ai hanyar Allah tana da yawa. Sai na fara siyo in abubuwan, sai na samu business ɗin rashin hatsi da hantsi hatsari ne. Kuma cikin ikon Allah sai mu siyo daga China online.